To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan AVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Babban jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya, Tom Fletcher, ya bayyana cewa kusan mutane 700 da aka kashe sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa a Sudan tun daga watan Janairu da ya gabata. Yana mai cewa kimanin ƙasa da shekara 3 na yaƙin basasa sun haifar da mafi girman matsalan jin kai a duniya. Massad Boulos, wakilin Donald Trump a harkokin Afirka, ya nuna damuwarsa kan yadda ake samun karuwar kashe-kashen fararen hula da ke rasa rayukansu sakamakon hararen jiragen sama marasa matuƙa. Har wa yau ya yi kira ga sojojin Sudan da kuma dakarun runduna ta RSF da su amince da tsagaita buɗe wuta. A nan ko rahotanni daga Somalia na cewa dakarun gwamnati sun kashe mayaƙan Al-Shabab kimanin 27, ciki har da manyan kwamandojinsu, a wani samamai da suka kai a kudancin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa an gudanar da samaman ne a jihar Jubaland, kuma ya samu goyon bayan hararen jiragen marasa matuki daga ƙauyukan da ke maƙwabtaka da ƙasar. A baya dai sojojin Amurka sun kai irin waɗannan harare ta sama domin taimakawa Somaliya a yaƙin da take da Al-Shabab. Al-Shabab dai ta shafe tsawon shekaru 20 tana tada ƙayar baya da nufin kifar da gwamnati da kuma kakkaɓa tsauraran dokokin addini. Shugaban Amurka Donald Trump ya goge wani hoton kirkira na AI da ya saka shafinsa na Truth Social, wanda ya nuna shi a cikin wani yanayi na siffar Yesu Almasihu. Hakan dai ya jawo da kakkausar suka, ciki har da wasu daga cikin magoya bayan Kiristoci. Hoton, kafin a goge shi da ranar Litinin, na nuni da Trump sanye da farar riga yana miƙa hannu mai haske don warkar da wani mara lafiya da ke kwance a gadon asibiti. Daga baya dai Trump ya ƙara rubutu inda ya shaida manema labarai cewa an yi shi ne kawai don nuna shi a matsayin likitan mutane. Rubutun ya zo jim kaɗan bayan da Trump ya soke Papa Roma Leo, shugaban ɗarikar cocin Katolika kuma ba Amurke na farko a matsayin Papa Roma, wanda ya yi Allah wadai da ayyukan sojin Amurka da Isra'ila a Iran a fili, tare da cewa na haifar da tashin hankali da al'ummar duniya. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Idan muka dawo Najeriya, Sanata Ali Ndume da ke wakiltar kudancin Borno ya bayyana cewa za a iya kawo ƙarshen rikicin Boko Haram cikin watanni 6 don har gwamnatin tarayya bata ba da fifiko ga horar da sojojin Najeriya yadda ya kamata da kuma samar musu da kayayyakin aiki. Da yake jawabi a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, Ndume ya bayyana cewa ya yi takaicin kisan illar da aka yi wa manyan hafsoshin soji a kwanan nan, ciki har da wani kanar da ma wasu sojoji da dama a sabbin harare na baya-bayan nan a jihar Borno. Ya bayyana lamarin a matsayin abin da ba za a amince da shi ba, da kuma sake jaddada cewa ba za a yi shiru ba akan wannan matsala. Don haka ne ma ya bayyana cewa za a ɗauki matakai kwakwara. Babban kotun tarayya da ke Kaduna ta bayar da belin Malam Nasir El Rufa'i dangane da shari'ar da ke tsakaninsa da hukumar hana almundana ta Najeriya. Sai dai kuma wata babbar kotun jiha da ke Kaduna ta ɗage zaman sauraron buƙatar bayar da belin tsohuwar gwamnan. Yanzu haka dai Malam Nasir El Rufa'i zai ci gaba da kasancewa na hukumar ta ICPC har sai zuwa ranar 21 ga wannan wata ta Afrilu, ranar da kotun ta jiha ta sanya domin sake sauraron buƙatar belin nasa. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, a madadin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da kasancewa tare da mu daga nan FVM Hausa International.